Da zuwa. Shin kin haifi yarinya 'yar bakwaini amma baki san ya zaki ba, ko kuma wani kalan taimako ya kamata ki bata, ko kuma me ya kamata ma ki fara yi baki sani ba? To ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda za mu faɗa miki abubuwan da ya kamata ki da zarar kin haifi yaro 'yar bakwaini, ko kuma wata naki na kusa ta haifi 'yar bakwaini. Ga shawarwarin da ya kamata ki bata. Abu na fari da ya kamata ki da zarar kin haihu, idan kin haihu lokacin kina hayyacin ki, za ki kalla baby ɗin is preterm, abin nan bai kai lokacin haihuwa ba. To su wannan preterm babies ɗin, abin da ana ce musu preterm shine baby da aka haifa kafin 37 weeks. Da aka haifa kafin sati 37 weeks. To yaron nan preterm ne. To idan har kika haifi preterm ɗin, a ma'aikatan jinya sun raba shi kashi uku. Akwai waɗanda akwai early preterm, akwai abin nan late preterm da dai sauransu, an kasa shi. To akwai preterm ɗin ya kasu kala kala ne kamar yadda muka faɗa, kashi uku. Akwai wanda ba zai iya rayuwa ba sai an sa shi cikin kwalba, akwai wanda yana neman taimako ɗumama jiki da dai sauransu, akwai kuma wanda ko a waje ma zai iya abin da baya buƙatar taimako, kamar wanda aka haife su 36 weeks ko wani abu makamancin haka. Su suna zuwa da ƙarancin matsala, yawanci lafiyayyu ne, kawai dai support suke buƙata. To idan har bayan kin kalla wannan, abu na fari, ke ba ki iya bambance waɗannan abubuwan ba. Abu na fari, idan kin haifi preterm, especially in kika kalla akwai matsalar numfashi ko kuma wani abu makamancin haka, ki ɗauko wannan yaron ki zo da shi asibiti. Abu mataki na fari da zaki kenan. Idan kin zo asibiti, za a duba a ƙayyade a ce, ah, yaron nan shin zai iya rayuwa shi da kanshi ko sai an mishi taimako? Shin yana iya kama nono ko ba zai iya kama nono ba? Duka abin nan ke da likitan da yake duba ki duka za ku zo ku yi finding na conclusion akan yadda zaki ki shayar. Amma kuma abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ki sani shine, idan yaro preterm ne aka haifa, baya iya sarrafa zafin jikin shi. Ke ne uwa zaki taimaka mishi wajen sarrafa wannan zafin jikin ta hanyar bashi ɗumi da yake buƙata, ta hanyar goyon KMC ko kuma lulluɓe shi da kuma saka mishi kaya da ya buƙata. Sai sa gwada zafin jikin wannan jaririn yana da matuƙar muhimmanci. Mun yi, za mu ajiye link na bidiyo a nan, mun yi bidiyo akan yadda zaki gwada zafin jikin yaron ki. Zaki gwada zafin jikin yaron ki. Idan kin gwada zafin jikin yaron, zaki san yanayin kaya da zaki saka mishi. Sai kuma abu na biyu da ya kamata ki sani shine zaki iya mishi taimakon feeding. Taimakon feeding shine wani yaron ya yi ƙanƙantan da ba zai iya kama nono ba. Idan har kun je asibiti, za a iya ɗaura ku a da fari za a yaro ruwa ko kuma wani abu, abin nan ba wai ruwa abin nan normal ruwa ba, ruwa na drip ko kuma wani abu makamancin haka, kafin yaro ya ɗan samu ƙarfi da dai sauransu. Wannan likitan ki zai baki shawarwari akai. Amma kuma wajen feeding ya kamata a ce kin taimaka musu, saboda su suna da bacci da yawa, kuma wani bai da ƙarfin da zai sha wannan ruwan nono, sai wani ma sai kin matsa kafin zaki bashi ta baki ya sha. To feeding nasu ma kamata yayi a ce an kula, kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sai kuma abu na gaba, kula da cibiyarsu. Dan normal jariri ma bai kamata a ce an yi wasa da cibiyarsu ba, balantana na preterm. To yana da matuƙar muhimmanci ki kula da cibiyarsu, ki tabbatar an yi clamping mai kyau. Idan akwai jini ko wani abu makamancin haka, ki gaggauta sanar da ma'aikatan jinya. Sai kuma idan abin yadda zaki kula da cibiyar ma, ki tabbatar kin wanke hannunki, sannan kina applying na chlorhexidine, kar ki abubuwan waɗannan gargajiya da dai sauransu na gasa cibiya ko kuma wani abu makamancin haka, saboda yaron yayi kaɗan, ba zai iya tolerating kamar yadda normal term baby zai ba, duk da term baby ma ba a so a yi musu. Sai kuma abu na gaba da ya kamata ki sani idan kin haifi preterm, nauyin jikin wannan jaririn. Nauyin jikin wannan jaririn yana da matuƙar muhimmanci, especially birth weight nashi, nauyin da aka haife shi kamata yayi a ce kin sani. Saboda in yaron yayi rashin lafiya ko kuma kuka zo asibiti, za a iya tambayan ki menene birth weight nashi. Kuma birth weight nashi na har za a dinga tambayan ki, ina ga har girman yaro. Saboda shi wannan nauyin jaririn shi zai nuna miki cewa shin yaron nan yana samun adequate feeding ɗin da yake buƙata ko kuma baya samu. Shin akwai wani abun da yana tolerating feed nashi mai kyau ko kuma wani abu makamancin haka. To sai sa na da matuƙar muhimmanci za ku na zuwa follow up, kuna auna nauyi. Idan kuma har yaron zai iya rayuwa a waje, still za ki na zuwa dai akai akai kina abun nan duba nauyin shi. In kuma kina da scale a gida, za ki iya gwada nauyin jaririnki. Saboda ki san akwai progress ne nonon da kike ba da shi nonon yake sha. Idan har kina ba da nono still kuma nauyin yana sauka, that means kina buƙatar kina expressing cup and spoon, sai ki bashi yadda ba zai shaƙe ko kuma wani abu makamancin haka ba, domin a yi maintaining na wannan weight. And then saukan weight a preterm gaskiya babbar matsala ne, ballantana ma a preterm gaskiya babbar matsala ne sosai.
So abu na gaba da ya kamata ki sani, any slight rashin lafiya a preterm gaskiya babban tashin hankali ne. Duk slight abu da kika gani canji wanda bai shiga kanki ba, ki gaggawan ɗauko yaron nan ki kawo shi asibiti, saboda su suna zuwa da matsalar abin nan numfashi, suna zuwa da matsalar zuciya, suna da problems da yawa ne, abubuwa da yawa, suna da hypothermia, hypo me glucose, sepsis da su abubuwa da dama, suna da waɗannan matsala and they are prone to jaundice. Da yasa feeding nasu yana da matuƙar muhimmanci a kula da shi, a kula da weight nasu. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Bye bye.